'Yan bindiga sun hallaka mutane uku sannan suka yi garkuwa da 64 a jihar Zamfara. Atiku Abubakar da Peter Obi sun yi ɓatan dabo a wajen bikin ƙaddamar da ofishin jam'iyyar ADC a Abuja. Masu bibiyan mu a wannan shafin na Hausa News Today, barkanmu da dare, ga takaitattun labaru. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gamsuwar jama'a ga tsarin shari'a da kuma yi musu adalci shine ginshiƙin zaman lafiyar ƙasa. 'Yan bindiga sun hallaka mutane uku sannan suka yi garkuwa da akalla mutane 64, ciki har da mata da ƙananan yara, a Hegin Baza da ke ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Kakakin majalisar dokoki ta jihar Taraba da 'yan majalisa 15 sun fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Ƙungiyar ma'aikatan lantarki ta Najeriya ta yi barazanar katse wutar lantarki a faɗin ƙasar saboda zargin kaiwa ma'aikatan kamfanin rarraba wutar lantarki hari. An ɗaura auren sanatan Kano ta Kudu, Sanata Kawu Sumaila, da amaryarsa sojin saman Najeriya Hindatu Adda'u Isa Rano. Wata kotu a Bangladesh ta yanke wa tsohon firaministan ƙasar hukuncin kisa bisa zargin aikata laifukan cin zarafin bil'adama. 'Yan bindiga a jihar Kebbi sun hallaka mataimakin shugaban makarantar GGCSS tare da garkuwa da ɗalibai. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi liking, ku yi following, ku yi sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section.